Duk wanda ya san jihar Zamfara inda ta fito akan harkar tsaro, yace ma yanzu wai babu wani ci gaba da an ka samu daga gwamnatin tarayya, to akwai abin da yake ɓoyewa. Kwamandodin barayi guda nawa waɗanda sojojin Najeriya sun ka kashe a jihar Zamfara? Sannan barayi guda nawa ba a taɓa sati guda ba a yi faredin ɗin barayi ga sunan cewa sojoji sun kashe su ba? Mu a gare mu, gwamnatin tarayya ta yi abin da ya kamata. Duk wanda a ɗan jihar Zamfara ya san cewa an ci nasara akan harkar tsaro. Kai da kanka wanda kilan kai ba ɗan jihar Zamfara ba ne, kana jin irin barayin da ake kashewa manya-manya irin su Halilu su Bugu, irin ga sunan bila adadin. In zai iya tuna a lokacin da mutuwar
Kayan mu wuce wannan gabar, kai ka gamsu da yadda ake tafiyar da harkokin tsaro a ainihin musamman jihar Zamfara a halin da muke ciki yanzu?
Na gamsu da dukkan matakin da gwamnatin tarayya take ɗauka akan kare rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Ka san mu muna da bambanci jihar Zamfara da duk sauran al'ummar da an Najeriya. Domin Allah ya karantar da mu inna Allah ma'as sabirin. Allah yana tare da mai haƙuri. Kada ka mance Dr. Abdulaziz Abubakar Yari hafizan Alƙur'ani da shi da Dr. Bello Muhammad Mutawallan Maradu. Sun san Allah ya faɗi cewa yana tare da mai haƙuri. To yanzu ai Ubangiji ya nuna kalma ya ayar da ya faɗi ta yana tare da mai haƙuri, su ta yi amfani gare su. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara sai ƙara hauhawa ta kai kawar farashi. Babu mai iya kautar da wannan al'amari domin daga Allah ne.
Muna tare da Alhaji Mande Umar Aluta, ɗan jam'iyyar APC daga jihar Zamfara, da za mu tattauna kan batun siyasar da ta jibanci jihar Zamfara. Alhaji Mande Umar, barka da ziyartar DW Hausa.
Malam Abdullahi, barka ka dai.
A jam'iyyar ku ta APC ba da jima wannan ba ta rasa wani jigo a cikinta, a Sanata Kabiru Garba Marafa. Ya jam'iyyar APC ta samu wannan sako na ficewar Kabiru Marafa daga cikinta?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Abdullahi, kamar yadda ka faɗi, sunana Alhaji Manda Umar Gusau, kuma Allah cikin ikon sa kamin zuwan wannan yanayi sai Allah ya kaddarci cewa ni ne shugaban ƙungiyar haɗa kai da sasanta 'ya'yan jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Wanda kamar yadda ka sani, wannan rikici na kaiwa da komowa ba na yau ba ne a cikin jam'iyyar APC. Rikici ne wanda an ka fara shi wanda kusan yanzu muna da kusan shekara 10 wani abu ana yin shi, kuma duk sunan rikicin suna ne guda da wanda an kai wancan a 2019 da kuma wanda an kai 2023 da kuma wanda ake ciki yanzu, duk suna ne guda.
To ya sunan shi?
Suna ne rikicin jam'iyyar APC na Kabiru Marafa. Duk inda ka ji jam'iyyar APC ta jihar Zamfara tana wani rikici, tana kaiwa da komowa, to wannan rikicin ne rikicin jam'iyyar APC na Kabiru, na Sanata Kabiru Garba Marafa. Sannan kamar yadda ka tambaye ni kace in maka bayani game da abubuwan da ke faruwa. Ita dai jam'iyyar APC wadda take yanzu jam'iyya ce wadda an ka assasa ake tahiyar da ita tun 1999. Mutanen da a cikin wannan jam'iyya suke jagorancinta da mabiyansu da kuma sabbin mabiya da na ƙurƙura, har yanzu su ne abu guda. Jam'iyyar APP tushenta jam'iyyar APP, ANPP, har abun da ya kawo APC yanzu. Mu a jihar Zamfara gaba ɗaya manufanmu guda ita ce yaya za mu yi ko da yaushe jam'iyyar mu ta zauna lafiya, yaya za mu yi shugabanninmu su ci gaba. Baka taɓa jin an ce a jihar Zamfara ba wai magoya bayan jam'iyyar APC sun kawo wata hitina tsakaninsu. Ko da yaushe dai abinda za ka ji a jihar Zamfara a matakin siyasa shine rikicin shugabanni. Rikicin shugabannin ga kuma suna ne rikici guda, rikicin jam'iyyar APC. Da duk ji an ce rikicin nan, to rikici ne wanda ya shahi Kabiru Garba Marafa. Da farko dai wannan matsala wadda ta taso yanzu, kamin a zo tone-tonen waccan magana ta baya, abun da ya taso yanzu, waɗannan mutane, Sanata Kabiru Garba Marafa da wani House of Rep member, Sanata Sani Jaji, bayyana take Su waɗannan mutane su ne mutanen da suka ci amfanin jam'iyyar APC, suka ci amfanin jam'iyyar ANPP, suka ci amfanin jam'iyyar APP. Bayan sun ci amfaninta, amma har bisa yanzu ba su son su ga jam'iyyar nan ta zauna lahiya. Domin abin da nake so in shaida maka, Malam Abdullahi, mu siyasar jihar Zamfara siyasa ce ake yi ta biyayya. Siyasar biyayya ake yi, ana biyayya ga Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, ana biyayya ga Dr. Abdulaziz Abubakar Yari. To shi wanga mutumin shine abinda har yanzu bai yarda da shi ba cikin zuciyar shi, shine abinda ko da yaushe ake ganin kamar siyasa ba zaune lafiya take ba. To babban abun da ya ɗaga mai hankali a wannan karon, ya yi ta tunanin cewa kamar gwamnatin jam'iyyar PDP wadda suke alakanta kansu da ita a gefance don cin nasara ga jam'iyyar APC, suna tunanin kamar ita gwamnatin PDP da kuma jam'iyyar PDP, tunda tana da gwamna, kamar tana da wani ƙarhi wanda za ta murƙushe nasarar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Wanda kuma mu mun sani har ga Allah babu wata rana da za a cewa inda za a ba jam'iyyar PDP dama ta yi mulki har shekara 30, to babu ranar da za a cewa yau shekara 30 nan ta cika APC ta hito ta kara da PDP a jihar Zamfara dai. PDP ta samu nasarar jam'iyyar APC ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko wacce nasara da sun ka samu ta shekara ta 2023, ai abu ne wanda a bayyane, abu ne wani zalunci ne wanda an ka shirya an ka yi shi, kowa ya san abun da ake ciki. Amma shukkar da
Alhaji Manda Umar, kafin mu wuce nan gurin, shi Sanata Kabiru Marafa a hirar shi da kafafen yada labarai ya yi magana cewa ita APC ɗin nan ya yi mata hidima a zaɓen 2023, inda yake magana cewa har ma ya zargin cewa shugaba Tinubu, wanda shine shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar taku ta APC, ya yi watsi da ire-iren shi waɗanda suka yi ma jam'iyyar hidima har ta samu nasara a 2023.
To, gaskiya ne ya yi ma jam'iyya hidima. Shi jam'iyyar APC ba ta yi mai hidima ba, ya zama sanata har shekara 8, shi ɗaya an mutumin da an ka halitta cikin jihar Zamfara. Ba hidima ba ce a zaɓe ka ka zama sanata har shekara 8, sama da mutum miliyan 3 na kallon ka, kai ɗaya an kai wannan hidima, ka hau kujerar sanata ka shekara 8 bisa gare ta. Sannan wace hidima ce ya zo ya yi ga zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? Wani abun da ya faɗi
Amma dai ai shine ya darakta janar na yaƙin neman zaɓen Tinubu a jihar Zamfara a 2023 ko?
To suna ne wannan. Domin ai aiki wanda ya yi aiki an ka ci zaɓe, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun da Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, daraja ce sun ka bashi na ya zama coordinator. Aikance a ce ga sunana an yi mai shi a coordinator, amma ai ba shi ne ya ci nasara ba. Domin da yana cin nasara,
Wannan ya nuna cewa su ma wannan ya nuna cewa su ma din sun yarda da ainihin wannan ya nuna cewa su ma din wannan ya nuna cewa su ma din sun yarda da watakila zai iya ciyo zaɓen, shi ya sanya suka bashi wannan mukamin, ko kuwa dai abin yake?
A'a, yan shi da nake so in kai ka shigo da wagga magana. Kamar da yake cewa shi ya ci mu Tinubu zaɓe jihar Zamfara. Ai rana guda an ka zaɓe su da shi da Tinubu. Shi ya yi takarar sanata, Tinubu ya yi takarar shugaban ƙasa. To amma ai Tinubu ya ci zaɓe. Amma shi da yake bai da wani cikakken rakon da jama'a za su sake zaɓe ne ya zama sanata, shi ya faɗi zaɓen. To kana ci ma wani zaɓe kai ka faɗi. Mala'ullahi, ai da shi ya ci zaɓe da sai ya ci ma kai ne. Ai ya ma son kai ne da Tinubu. Ya so a ce ya koma sanata, to me yasa bai ci zaɓen ba? Don haka ina gaya maka wannan wani aiki ne waɗanda jagororinmu sun ka yi, kuma shi har gobe har jibi babu abun da ka wahalar da Sanata Kabiru Garba Marafa. Ni da shi mun taɓa gana na faɗa bai. Bai yiwuwa duk abin da ya taso ga zuciyarka sai ka yadda an gane ga huskarka kuma sai ka ayyanar da shi. Yanzu shi a matsayi ne na Sanata Kabiru Garba Marafa, kamar yadda ya faɗi yana da jama'a, yana tare da su, yana da jama'a. Shin yana jin daɗi ya ga cewa wani mabiyi ne wanda a ƙarƙashi ne kullum yana ƙoƙarin ya gwada mai bai da girma? Shi ka wahalar da shi jihar Zamfara. Ba ta yanda za a yi yau ka zauna A jihar Zamfara ka yi siyasa, ka ce ka ɗaukan ma kanka wani girma a jam'iyyar APC wanda za ka cewa wai yau Dr. Abdulaziz Abubakar Yari bai da girma. Kai ba ka biɗi ka yi APC wanda za a ganin girman ka ba, ko ka ce Dr. Bello Muhammad Mutawallan Maradun bai da girma kuma APC za ka yi. To babban abun da ka wahalar da shi da Honorable Sani Jaji shine su har yanzu ba su yadda da waɗanga mutane su an manya ba. Su shin wanda duk ya ce bai da wanda ya kabi, ashe da ya kabi. Ka ji yadda magana take, Malam Abdullahi. Sannan mu a jam'iyyar APC
Amma idan kun yarda cewa kamar wataƙila bai da, in ma kuna ganin cewa kamar bai da amfani a jam'iyyar APC, me ya sanya tuntuni ba ko ainihin sallame shi ba, sai da shi a raɗin kan shi ya ga cewa ya kamata a ce ya bar jam'iyyar sannan ya bata?
To, amma ina so in kai ka ga ita harkar maganar siyasa. Mu ga irin kuma mu takonmu da kuma al'adunmu na addini. Ka san mu muna da bambanci jihar Zamfara da duk sauran al'ummar da an Najeriya. Domin Allah ya karantar da mu inna Allah ma'as sabirin. Allah yana tare da mai haƙuri. Kada ka mance Dr. Abdulaziz Abubakar Yari hafizan Alƙur'ani, da shi da Dr. Bello Muhammad Mutawallan Maradu. Sun san Allah ya faɗi cewa yana tare da mai haƙuri. To yanzu ai Ubangiji ya nuna kalma ya ayar da ya faɗi ta yana tare da mai haƙuri, su ta yi amfani gare su. Don su ba su ce sun kore shi ba, ga shi rashin haƙuri ne ya kore shi, ya ce ya bar jam'iyya. To kaga wanda duk ya tsaya ga maganar da Allah subhanahu wata'ala ya yi ba ya jin kunya, domin yau ga ya ta bayyana gare su, su ba su ce sun kore shi ba, amma shi da kai ne saboda jayayyar da yake da ita ta duniya ta cewa yana son ya gwada ma duniya cewa shi kullum da shi da su ɗaya ake. Ga yau an waye gari ya kori kai ne daga cikin jam'iyya. Mu wannan wani abun alfahari ne gare mu, wanda ya nuna cewa lalle duk ɗan jam'iyyar APC ya yi hankuri kuma Allah ya saka mashi. Yau Kabiru Garba Marafa ya bar jam'iyyar APC. Kuma in kana bibiyar kafafen watsa labarai na jihar Zamfara, yau za ka ga yadda mutanen jam'iyyar APC cikin farin ciki da wannan nasarar ta Allah ya bamu ta cewa ya hita. Duk da cewa ya ce ya hita, ai kaga irin hitar da ya yi. Yanzu ni na a matsayina na Mando Aluta, idan nan waye gari ni ce yau zan bar jam'iyyar APC, wallahi ina hudin na bar jam'iyyar APC, zan huɗu cewa ga inda na koma. Amma kaji shi ya jingine jingine, wannan ba wani abu ba ne, tunanin ya yi wani abu ya biyo bayan wani abu a zuwa ce wai wani ya bashi hankuri. To billahi lazi mu mun ce in dai halayya irin tashi ce wadda za a cewa a jihar Zamfara jam'iyyar APC Dr. Abdulaziz Abubakar Yari ba kowa ba ne, Dr. Bello Muhammad Mutawallan Marado ba kowa ba ne. To duk wanda a cikin jam'iyyar mu in ba waɗanga mutane guda biyu ba ya zo mana da wagga aƙida, muna roƙo ya Allah yadda ya maka Kabiru Marafa ya ce ya bar jam'iyyar, shi ma Allah ya mashi. Domin lahiya da cin nasarar jam'iyyar APC yana hannun ka kan ga waɗanga mutane guda biyu. Kuma Allah ya ba su mutane waɗanda ka biye su a siyasance suna yi musu biyayya. To mu mun gamsu da haka. Tsari ya nuna cewa jam'iyyar APC lahiya lau take a jihar Zamfara. Don ga an yi by election mun kai gwamnati ƙasa. Kuma wallahi tallahi shekara ta 2027 ta ma makaro ma jam'iyyar APC sosai ga kayan wadda za mu yi musu. Mun so a ce yau jam'iyyar PDP tana da wata dama ta shekara 6 na mulki da za ta ƙara. In ta ƙara su, wallahi za mu bangale ta ga ƙasa duk duniya ta gani. Domin kowa a ɗan jam'iyyar APC yau ya gamsu da irin tsarin da waɗannan shugabanni ka ta yadda jam'iyyar APC. Kuma mun gamsu duk abin da ka ciwo cikin jam'iyyar APC alhamdulillah ya warke. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ga yadda muka haƙuri muka ci gaba da jajircewa muka dunkule muka haɗa kanmu muka yi aiki da juna da haƙuri da shugabanninmu, Allah ya gwada mu da wannan nasara. To Ubangiji Allah ka ci gaba da tabbatar mana.
Amma kai ka ce kai ne kamar kana jagoranta wani kwamiti na sasanci tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC, kuma ku 'yan siyasa kuna yawan faɗin cewa shi ɗan adawa ko kaka yake ba a wasa da shi. Me ya hana ka je ka samu Kabiru Marafa da kai da tawagar ka ku je ku bashi haƙuri lokacin da ya kyankyasa cewa zai bar APC din?
To Malam Abdullahi, kamar yadda kai min wannan tambaya, Na so ka je ka samu shi Sanata Kabiru Garba Marafa ka tambaye shi. Mu ne waɗanda muka fara kai mai saƙon na neman sulhu da sasantawa da zaunawa lahiya a jam'iyyace, kuma an kai nasara a wancan lokaci. Kamar yadda nika ga ma, rikicin ba na yau ba ne, an daɗe ana yi ne, kuma kowane rikici suna ne rikicin Kabiru Garba Marafa. To wancan ma na farkon mu ne muka kai saƙon da Allah ya haɗa su wuri guda, an ka tattauna a ƙarƙashin jagoranci na, an ka tattauna har jam'iyya ta shigo ta yi taro a Kaduna ta sulhunta komi da komi. Don haka mu mun yi wannan. Sannan dukkan mutanen da an kai wa irin wannan sulhu da su, babu wanda ba a zaune lahiya da shi yau. Amma su ne ga sunan da shi da Sani Jaji, waɗanda suka ganin koyaushe su ba su yadda ga rayuwarsu a ce abin da nake so ka gano cewa fa kowace irin rayuwar duniya Ubangiji Allah ya kawo girma cikin ta. Abinda kuma Allah ya saɗala ma mutum a rayuwa shine ya ga girman duk abin da Allah ya saɗala a matsayin gaba ne yake. Duk mutumin da zai ce wai shi bai ganin girman abin da a gaba ne, wanda ya kuma tabbatar da cewa ya girme shi, to akwai kwaɗuwar daraja ga dukkan al'amuran da zai gudanarwa. Domin duk hulɗar da babu shugabanci, to shedan ne ka shugabancin ta. Abin da shi kullum ya kaso a jihar Zamfara ya faɗa ma duniya shi yana da mutane, yana da wani girma gaban Dr. Abdulaziz Abubakar Yari da Bello Mutuwar Marafa. Kuma duk waɗanga mutane su dukkan su yau in za mu kwana da kai nan, Malam Abdullahi, duk ina iya faɗa ma sutura ta siyasa wadda waɗanga mutane sun kai mashi. Amma kai ba abun da kai yi musu wanda za a cewa ga nan yau Kabiru Marafa ya ma Abdulaziz ko ya ma Dr. Bello Mutuwar Marafa. Amma yau in za mu kai sahi da kai nan ban gama gaya maka.
Manda Aluta, kafin mu wuce wannan gabar, idan kai wannan magana cewa kamar batun sutura a siyasance, duk duniya ta ga abin da ya faru a 2029, har kotun koli inda aka je aka samo nasarar na aka damƙa ma Bello Matawalle wannan nasara, kuma ya zo ya gwamna shekara 4.
To, naji, amma abin da nake so ka gano, kamin ka yi a yi magana cewa wai sun yi wata gwagwarmaya. Hasali ma Dr. Abdulaziz Abubakar Yari ɗan ana biɗan wanda ya zama sila Mutawallan Maradu ya zama gwamnati, to Dr. Abdulaziz Yari. Domin lokacin da suka ɗauko wannan gwagwarmaya, ai sun ta zuwa da buƙatu na neman a zauna a yi sulhu da su. Da Abdulaziz ya yadda ya yi sulhu da su, da Bello Mutawallan Maradun bai zama gwamna ba. Sannan kuma abun da nika so ka gano, shi wannan gwagwarmaya Dr. Abdulaziz Abubakar Yari shi ne mutumin da ya ci nasara gare ta. Domin an yi firamaren da sun kace ba a yi, an yi shi. His Excellency Dr. Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau ya ci. An yi zaɓe na jama'a na gari, kuma an ka kayar da jam'iyyar PDP da rinjayen ma da ba ta da kotun tufafasan ba ta samu ba. INEC ta bashi certificate. To daga nan ne ga lokacin tunda muna da lauyoyi waɗanda suke kamar an haɗa kai da su ana yi muna bita da ƙulli. Duk abubuwan da sun faru ga wancan lokacin, duk Allah ya aza muna su a matsayin jarabawa, kuma mun gani, kuma ba za ta sake faruwa ba da izinin Allah.
Alhaji Manda Aluta, jihar ku ta Zamfara tana daga cikin jihohin da ke ainihin fama da matsalar tsaro, musamman arewa maso yammacin Najeriya. Wasu na ganin cewa kamar kun yi rashi tun da shi Sanata Kabiru Marafa lokacin yana majalisa, duk rana yakan tashi a majalisa yana bayyana irin matsalolin tsaron da jihar Zamfara ke fama da shi da kuma sauran sassan Najeriya, musamman na arewa maso yammacin Najeriya.
To duk wanda ya ina jan ana faɗin cewa a Sanata Kabiru Garba Marafa ya yi magana akan cewa wai an babu jihar Zamfara, an bamu wani kaskantaccen mukami na minista, wanda mu a gare mu ba kaskantaccen mukami ba ne, saboda duk wanda ya san jihar Zamfara inda ta fito akan harkar tsaro, ya ce ma yanzu wai babu wani ci gaba da an ka samu daga gwamnatin tarayya, to akwai abin da yake ɓoyewa. Kwamandodin barayi guda nawa waɗanda sojojin Najeriya sun ka kashe a jihar Zamfara? Sannan barayi guda nawa ba a taɓa sati guda ba a yi faredin ɗin barayi ga sunan cewa sojoji sun kashe su ba? Mu a gare mu gwamnatin tarayya ta yi abin da ya kamata, amma duk matsalolin da aka samu na tsaro shi bai so ya faɗi ne, saboda kan shi haɗe yake da gwamna Dauda Lawal. Shi yasa yake irin waɗannan maganganu, yana neman koyaushe ya ɓata sunan shugaban ƙasa da aikin shugaban ƙasa wanda ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ke yi. Yana ganin koyaushe yana yin maganganu ne waɗanda ya kaso ita jam'iyyar PDP ta yi girma ga mutanen jihar Zamfara ko kuma ta yi girma Najeriya, ya ɓata ma shugaban ƙasa suna. Shi yasa yake waɗannan maganganu. Amma duk wanda a ɗan jihar Zamfara ya san cewa an ci nasara akan harkar tsaro. Kai da kanka wanda kilan kai ba ɗan jihar Zamfara ba ne, kana jin irin barayin da ake kashewa manya-manya irin su Halilu su Bugu, irin ga sunan bila adadin, waɗanda yanzu akwai hanyoyi waɗanda yanzu a jihar Zamfara kana iya bin su kaje cikin garin Gusau lahiya, wanda sakamakon inda an ka hito, in ba hanyar Huntuwa ba zuwa garin Gusau, babu wata hanya da Allah ya ko har gobe. Kuma wannan ba daga gwamnatin tarayya ba ne, daga coordinating ne na gwamnatin jihar Zamfara. Ta kasa yin abin da ya kamata ta yi don ka ba da don baiwa sojojin nan da suke kare haƙƙin tsaro haƙƙinsu. Kuma tana da I don't care attitude, sai in wata magana ta taso wadda za a zo duniya ta sani, nan ne zaka ga gwamnatin jihar Zamfara ta taso ta yi babakere, tana ƙoƙarin ta gwada ma duniya cewa ita daidai take. Amma ga ainihin performance ɗin tsaro tsakanin gwamnatin Zamfara da sojojin da ka suke tafiya, su ba sojojin nan ba mutane ne na duwatsu ba, mutanen ƙarfe ba ne. Suna da iyali, suna da jini, suna son komi na rayuwa da ɗan adam zai amfani da shi. Su ma suna da buƙata, amma su zaɓi su zo daji su tare su yi faɗa da ɓarayin nan. Amma sai ka isko cewa gwamnati jihar Zamfara ba ta yi abin da ya kamata ba don kare mutuncinsu. In zai iya tuna a lokacin da mutuwar
Kayan mu wuce wannan gabar, kai ka gamsu da yadda ake tafiyar da harkokin tsaro a ainihin musamman jihar Zamfara a halin da muke ciki yanzu?
Na gamsu da dukkan matakin da gwamnatin tarayya take ɗauka akan kare rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Idan ma ka iya tunawa, yanzu kwana 3 da suka wuce, wasu ɓarayi da suka yi garkuwa da wasu mutane a yankin kusan mutum 100 da wani abu, kaga yadda ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro Nuhu Ribadu ya jagoranci kwato waɗannan mutane. Duk kusan watannin da sun kai suna hannun 'yan ta'adda, babu abin da gwamnatin Zamfara ta yi na an so su, sai da gwamnatin tarayya a ƙarƙashin Nuhu Ribadu ta shiga ta an so su, ta da su Abuja, ta musu aikin da zai kwanta, ta musu abubuwa na kwantar da hankali, ta sake mai da su ga iyalansu cikin nasara. Da gwamnatin jihar Zamfara da gaske take yi tsakaninta da al'umma, ni zai hana ga duk watannin nan da an kai ba ta yi wani abu ba na an so waɗannan bayan Allah daga hannun barayi, sai da ofishin babban mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro ya yi intervening ya ce wannan aiki? Ai zan iya tunawa Mutawalla na gwamna, ai barayi sun je makaranta sun kwashe 'yan matan makaranta, ko kwana 5 ba a yi zuwa 6 Mutawalla an so su. Mutawallan Maradu lokacin da yake gwamna ya yi aiki akan harkar tsaro, ya yi abin da ya kamata. An yi sama da wata 9 ba a kai hari ga kowa ba a jihar Zamfara, kuma babu hanyar da ba ta biyuwa zuwa jihar Zamfara. Yau wata hanya ka biyuwa a ce jihar Zamfara? Kaga wannan abubuwa, ko ana so a ce wai gwamnatin tarayya, wallahi babu mai iya bata ma shugaba Ahmad Bola Tinubu jihar Zamfara, don da mu mun san abu da muke gani ko mun san irin ayyukan da ake. Don haka duk wani tsari da wani mai bin jam'iyyar APC da bita da kullu zai yi, wallahi tallahi mu muna kallo, kuma za mu walwala zare da abawa, musamman ma yanzu da an kawaye gari mutum ya ce shi ya raba kai na da mu, a yi gaba da gaba kamar yadda ya kwaɗi. Dama duk wata kunya ta ana tare ci, duk wata wani aiki da za a yi na neman kilan za a iya abu, to duk don ana tunanin gobe ne. To amma tun da an ce a yi gaba da gaba, dama ita gwamnatin PDP ta jihar Zamfara ta kanta ko da ta zo gwamnati, abin da ta kawaɗi shine za ta ga ƙarshen tasirin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura da Dr. Abdulaziz Abubakar Yari da Mutawallan Marado. Shi a taken da jam'iyyar PDP ta zo da shi. To da yake Allah subhanahu wata'ala yau yana cikin su, yau an waye gari sun kai shekara 2 da kusan rabi Ba su ga ƙarshen waɗannan bayan Allah ba. Kuma jam'iyyar APC a jihar Zamfara sai ƙara hauhawa ta kai kawar farashi. Babu mai iya kautar da wannan al'amari domin daga Allah ne. Mutumin da ka kwana ya tashi yana addu'a ga Dr. Abdulaziz Abubakar Yari a jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya, kai ka san ƙarya kake kai ɗan Adam ka ce kana da abin da za ka iya yi ka ga bayan shi. Wanga mutumin da azzaune a ma'aikatar tsaro yana amfani da damar da Allah ya bashi wurin kawo gyara ga ɓannar da an ka sama da shekara 8 ana yi. Kuna tunanin a ce yau wai kawai mutum ya kawo ƙarshe, amma dai ga abubuwa nan yanayi kuma ana ganin nasara, to kuma Allah zai ci gaba da taimakon shi haka. Inna Allaha ma'as sabirin. Muna ci gaba da haƙuri akan duk abin da ya zo yau, babu ga abin da Allah kuma zai yi.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar APC da kuma ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
Saƙon da nake da shi ga 'yan uwana 'ya'yan jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, to su sani cewa fa nasarori duk Allah ya ba jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Duk wani yunƙurin da wani maƙiyin jagororinmu zai yi da kuma jam'iyya, mun yi ma mutane fama sun amfana da harkar jam'iyyar ga mu muna zaune, mu ba mu san wani daɗi nasu ba. Waɗanga mutane da Allah ya ware muna suna ma jam'iyyar ga hidima. Dr. Abdulaziz Abubakar Yari Shatima Mafara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, Honorable Engineer Abdullahi Abdulkarim, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, da kuma waɗanga da sun kai jagorancin cin wannan kujera ta ƙaura ta kudu, irin su Sanata Tijjani Hayawodi, Alhaji Lawali M Liman Gabɗon Ƙaura, Alhaji Hamisu Kasuwar Daji, waɗanda su an mazauna na wannan yanki, kuma su sun kaya da sun ka ba da ɗan takara na ƙware wanda jama'a ka so, ba tare da wani son kai na zuciya ba. Allah Ubangiji ya ba mu nasara. To ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC su sani shekara ta 2027 kamar tsakanin wannan rana ce ta yau da wayewar gari ga duk mai rai in zai gani. To mu ci gaba da dunkulewa da ba da goyon baya ga jagororinmu, mu haɗa kanmu domin Allah subhanahu wata'ala ya nuna ma jam'iyyar APC ita adda nasara. Sannan kuma a duk lokacin da irin wannan abubuwa suka taso na yin zaɓe, domin su wanga zaɓe shi a abin da ya tasa hasada ta taso musu, suka ganin cewa ma bari su bar jam'iyya saboda suna tunanin cewa wai ba za a iya cin zaɓe ba sai da su. To shi yasa hasada ta turnuƙe musu zuciya. To Allah ya gwada musu jam'iyyar APC tana iya yi ko ba da su ba. Don haka duk wata barazana da za su zuwa da ita yanzu, ko barin jam'iyya ko menene, mu haka muka gana abun nan wallahi kamar shirin fim. Gobe ma, jibi ma, shekara mai zuwa 2027, 2020, ko wace shekara za ta zo, mutanen jihar Zamfara sun san daɗin jihar jam'iyyar APC ta yi musu riga, ta yi musu wando, kuma shi ko yaushe shirye suka so baiwa da haɗin kai da gwamnati.
DW Hausa Hausa Hausa.